أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد
صل على محمد
ومحمد.
محمد.
اللهم صل على
صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan kamar yadda kila aka riga aka fahimta daga sanarwa ko ishara ta sanarwa wadda aka yi, ci gaba ne na wannan zaman wanda muke yi, wato jeri na jawabai ko kuma silsila ta jawabai wadda aka sanya masuna IMN ta harbi kanta a ƙafa, ko kuma harkar musulunci ta harbi kanta a ƙafa. Wannan shine zama na 52. Muna yin wannan zaman ne a yanayi na ɓullowar wani sabon nau'i na wannan cutar wadda ake ce ba COVID-19, wani sabon variant. Shi wannan variantin sunan shi Omicron. Kafin shi nau'in da ya fito wanda ya fi tashi kuma ya fi yaɗuwa, shi ake ce mashi Delta. Har yanzu akwai Delta da. To, Delta na nan na yaɗuwa, sai kuma ga wani sabon nau'i wanda ake ce mashi Omicron. Shi kuma ya fi Delta yaɗuwa, ya fi shi sauri a yaɗuwa, ninkin ba ninkin. Inda aka fara ganin shi shine a Afirka ta Kudu. Ban ce wai a nan ya bullo ba, amma a nan aka fara detecting. Me ma'anan detecting da Hausa? Ganowa kila kenan. A Afirka ta Kudu aka fara gano shi sama kaɗan da mako ɗaya da ya wuce. Zuwa yanzu ya yaɗu ƙasashe masu yawa, yawan gasken gaske, har da Nigeria. Wannan ya sanya ƙasashe masu yawa, musamman ƙasashen yamma, sun sake dawo da takunkumin shige da fice a cikin ƙasashensu, akan ba kawai Afirka ta Kudu ba, akan kudancin Afirka gabaki ɗaya. Kun san bambanci tsakanin South Africa da Southern Africa? Kun san bambanci? South Africa menene shi? Ƙasa. Southern Africa yanki, region. Ku tantance. Sun sanya takunkumominsu ko kuma sun dawo da takunkumominsu ba kawai a kan Afirka ta Kudu ba, A'a, har ma akan me? Har ma akan turanci kake yi, ni Hausa ne, har ma akan kudancin Afirka, ka bambanta. Kamar yadda mutane wani lokaci ba sa iya bambanta tsakanin makamin nukiliya da makamashin nukiliya. Za a ga mutum ya dage yana magana akan makamashin nukiliya, amma shi makamin nukiliya yake nufi. Ko kuma akasi, an lura, ko kuma ma makamashi da makami, ya ba sai ka jingina shi ba, ba sai ka bashi, ba sai ka yi izafa ba. An lura ai. Akwai muhawarori masu yawan gasken gaske na siyasa waɗanda ake yi yanzu tsakanin Afirka da ƙasashen yamma akan gaggawar da suka yi su yamma da a wurin sanya wa'annan dawo da wa'annan takunkuman. Wannan bai da ba shine mahalli ba, asalin ma magana ba ita bace mahallin zaman maye na yau, balle yan faɗaɗa akan wannan tattaunawar siyasa din. Abin da ya shafi mu dangane da bullowar nau'in kawai nake so in yi magana a kai a taƙaice. Wannan mahallin, wannan bahasin wata rana ne, jidali da aka da na siyasa yanzu da ya taso da da'awoyi da kuma tuhumin wariya da ababen da suka yi kama da haka, da kuma counter argument da zaka iya yi, wato kenan raddi da zaka iya masu yan Afirka akan kansa akan cewa to ku ka ja mu kanku, ya akai ku ba ku da matakai na kariya ga kawo kanku, ba ku da matakai na yin rigakafi, yin allurar rigakafi da kawo kanku da sauransu da sauransu. Shi ma wannan bahasin wata rana ne. Abin da yasa na kawo wannan shine saboda an kararwa. Har yanzu babu dalili, ba hujja da ta bayyana akan cewa wannan nau'in yana kisa ko kuma yana saurin kisa, amma dai yana saurin yaɗuwa kuma yakan jawo, zai iya jawo illa. Har yanzu ba iya tabbatar da, ba iya ba da amsan tambayoyi masu yawa ba dangane da shi nau'in, kila sai mako mai zuwa, tunda sai an yi akalla kwana 14 zuwa kwana 21 da balla kafin a iya gane abubuwa masu yawa. Kuma yanzu na ce muku duka duka sama da mako ɗaya ne kawai. Saboda haka har yanzu muna buƙatar kamar mako ɗaya kafin mu fahimci ita shi wannan nau'in fiye da yadda muka fahimta a yanzu. Amma dai it is highly transmissible. Lokacin da nake magana akan matsalolin COVID wata rana a wannan zaman, na ce abubuwa guda biyu ne matsalolin, da mutation da transmissibility. Ran nan muna magana da wani sai yana cewa transmissibility. Kila yana ganin transmissibility din ba daidai ba ne, I din kila ya kamata a canza ta da A. Ka gane? Saboda shi kila mutane da yawa sun ɗauka kalmomin turanci ana iya kiyasin su, turanci ba haka yake ba. Kamar ka ce admissible ne, sai wani ya zo ya ce maka a'a admissible. Kun gane abin da nake nufi? So it is highly transmissible ne ko transmissible? Eh? Daidai na faɗi a wancan lokacin ko kuskure na yi? Duka wayannan da gangan nukan yi su wasu lokuta, da gangan kuma da raha da kaza kaza da sauransu, duka da manufa, dukkansu da manufa. Shi wannan mutation ɗin da transmissibility ɗin su ne matsala ga mu ‘yan adam, saboda da a ce ba ta caccanza fasali ɗaya kenan, sannan kuma da a ce ba ta iya tashi daga ɗan adam ta je ɗan adam, da duka ba mu da matsala. Inda duk wanda ya jawo makanshi ya je ya ɗauka a kan shi za ta tsaya, to kaga kai baka damu ba ko? To a matsalar ita ce komai matakin da ka ɗauka wani zai iya zuwa wanda shi bai ɗauki matakin ba ya yi me, ya iya maka illa. Ta nan ne shi yasa na kawo muku saboda ku kare kawo kanku. Ni ina daga cikin waɗanda suka yi itikadi, ni ba mu ba, ni ina cikin jama'ar da suka yi itikadi akan cewa na farko akwai COVID-19, na biyu kuma tasirinta shi yafi muhimmanci bayan samuwa. Na farko, na biyu kuma tasirinta tasiri ne takwini haƙiƙi.
Waqi'i zati. Ba tasiri ba ne shar'i, i'tibari, zahiri, maj'ul. Kun gane ni sosai? I'm very serious. Kun fahimce ni? Saboda haka hanyoyin da za a bi a yi mu'amala da ita, gungu na biyu ne ko gungu na farko? Ku bani ansa. Gungu na biyu, shar'i, i'tibari, zahiri, maj'ul. Ko? Haka za mu yi? Waye ce na biyu? Wane ne na ɗaya? Eh? Takwini, haƙiƙi, waƙi'i, zati. Takwiniya, haƙiƙiyya, waƙi'iyya, zatiyya. Wanda yake da itikadin akasi ya yi aiki mu'amala akasi. Kowa yana da yanci. Kun gane Hausa ta? So ni ban yin wasa da al'amarin. Ko me kowa ko zai ce, saboda mabdayi ne, itikadi ne. Har yanzu akan wannan nake. Kun lura? So ai hatara. Har yanzu a Nigeria wayanda suka yi allurar rigakafin COVID ba su wuce kashi 3% na adadin mutanen Najeriya ba ma sun kai. Wani lokaci dalilin shine rashin alluran daga janibin gwamnati. Wani lokaci kuma dalilin shine akwai alluran amma mutane suna shakka akan biyun, duka guda biyun, akan asalin samo COVID din da kuma akan tasirinta, amma suna tsammanin cewa akwai ta din. Kun ga mun bambanta da su a wurare da wanda ba ko? Wani lokaci ta gwamnatin ce, wani lokaci kuma a gwamnatin ta samar ko da adadin, ko da wani adadi ba laifi, to amma su kansu mutanen ko suna ganin ba ta ƙarya ne, ko kuma suna ganin ko akwai ta akwai Allah. Sun manta da cewa Allah ne ya kawo. Sun manta da cewa ita ba Allah ba ce, ba ita da zo da kanta ba, ya kawo ta? Wa ya kawo ta? Wa ya kawo ta? Ahsant. Ko ba gani ba. Sai su yi maka tauhidi wai suke tsammani. Ba wani ciwo